Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan shekara ta 2026, shekarar addinin musulunci kuma da 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun riga sun mutu, wasu kuma suna na cikin wani yanayi wanda yake ba haka nan adam yake so ba, amma shi Allah ya kaddara abin da ya so. Saboda haka muna godiya ga Ubangiji subhanahu wataala da ya ba mu dama, mu gashi da ranmu da lafiyan gangan jikinmu muna wannan wuri don buɗe tafsirin bana na wannan masallaci da ake gabatarwa, masallaci mai suna Sheikh Muhammad Bello Al-Adamawi, wanda shi babban abokina, kullum nakan faɗi muna tare, babban abokina Malam Ibrahim Almadani, wanda tun muna yara muka taso, mun yi zama Abuja da shi kusan shekara 5, ga gadona ga gadon shi, tun muna yara, tun ba mu da gemu. Alhamdulillahi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mashi lafiya kuma ya tabbatar da harshen shi, ya ƙara mashi hikima da basira wurin gabatar da wannan tafsirin Alkur'ani da yake a wannan masallaci mai albarka, wanda yau kusan shekara 11 kenan Malam Ibrahim Almadani yana gabatar da wannan tafsiri ana tun bayan rasuwan babban malaminmu Sheikh Malam Bello Al'adamawi, Allah ka gafarta mashi, wanda nan take ya dawo ɓangaren maza, ne ko na gabatar da tafsiri a ɓangaren mata. To Allah muke roƙo da mu da ku gaba ɗaya, Allah ya ƙara mana lafiyar da za mu gabatar da wannan karatuttuka na wannan shekara. Duk abin da za a yi na alkhairi, Allah subhanahu wataala ya sanya mu a cikin shi, tun daga karatun Qur'ani, zikiri da kuma sallar tarawih da ake yi da kuma sallar tahajjudi. Allah ka ba mu ikon yin haka nan. Malam Ibrahim Almadani, muna maka fatan alkhairi da kuma addu'a. Allah subhanahu wataala ya baka dacewa, ya kara maka hikima da basira wurin gabatar da wannan tafsiri na bana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Mun ji bayani daga bakin ɗaya daga cikin manyan malumanmu, a Sheikh Aminu Shaibu Umda. Allah ya saka da alkhairi. A mai bayani na gaba shine za mu gayyaci Malam Abdulkadir Muka'il, shugaban malamai na wannan yanki kuma shugaban masallatan Juma'a da Khamsu Salawat, ya zo ya gabatar mana da bayani takaitacce kafin mu ci gaba. Malam Abdulkadir, bismillah.
Na in takaita din shine sa ni cewa ayi addu'a kawai, to kuma sai kai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukaki da isa muna raye muna kuma cikin lafiya zuwa wannan rana mai girma domin gabatar da wannan aiki wanda ya kasance a bayan ƙasa ba irinsa, wato ma'ana tafsirin Alƙur'ani, karanta shi da kuma yin bayani. Muna fatan wannan karatu na bana Allah ka sanya shi cikin mizanin ayyukan mu na wannan shekara. Malam da zai gabatar da wannan tafsiri, Ubangiji Allah shi ƙara mashi hikima da basira da kuma wato jajircewa da dauriya akan wannan aiki. Muna fatan wayannan wato wannan aiki za a yi wato tsawon kwana 29 ko 30 ko ana yin sa. To muna fata Allah ka sanya mu cikin waɗanda za a yanta. Allah ka sanya mu cikin yantattu, domin duk gwagwarmayar da ake yi duk ana neman a samu yardar Allah ne cikin ayyukan. Don haka ake ta aiki. Wannan ayyukan Allah ya yi mana tanadin su a wannan kwanaki na Ramadan, wanda kowanne yana fatan ya riski wanda zai riska. Muna fatan Allah ya mana wafa da dacewa. Allah shiga fitar kurakuran mu. Allah ya haɗa mu a ainihin filin farfajiyar alkiyama, kuma akan ainihin wato bisa ga ainihin turbar Allah, a inuwar Allah, ranar da ba wata inuwa sai dai inuwar Allah. Ka haɗa da wannan wato jin daɗi da kuma wato farin ciki, kamar yadda yanzu cikin farin cikin muke dangane da haɗuwar mu a wannan guri. Fa Allah ya mana muwafaqa da dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alaikum salam. Malam, Allah saka da alkhairi. Mun ji bayani takaitacce daga bakin Malam Abdulkadir Muka'il. Allah subhanahu wataala shi taimaka. A bayani na gaba zai zo ne daga gaban kwamitin da'awa na wannan yankin gabaki ɗaya da gasa, wanda shi ne Malam Abu Sufyan. Insha Allah zai zo ya gabatar da bayani shi ma kafin ya fara karatu. Malam Abu Sufyan, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum أيها الإخوة ورحمة الله وبركاته. Na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan lokaci na wannan aikin alkhairi da ke gudana a wannan masallaci kowace shekara, kuma ga shi bana ma Allah ya kawo mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yadda muka farkon wannan karatu lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Malam da ya ɗauki wannan ɗawainiyar nauyi na karantar da mu, Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya ƙare mashi buɗi tare da mu baki ɗaya. Abubuwan da za a faɗa, Allah shi ba mu ikon yin aiki da su tare da shi malam ɗin, Allah ya haɗa mu cikin ladan gaba ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala muke roƙo da ya malam jagoranci akan wannan aikin alkhairi. Babu wani abin da za a tsawaita tun da lokaci ya tafi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am. Alhamdulillah, mun saurari bayani daga bakin Malam Abu Sufyan, shugaban kwamitin da'awa na wannan yanki gabaki ɗaya. Wani ya min bayani ya ce kai mai gabatarwa, ni mai gabatarwa sunana Jamilu Abdullahi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yadda muka fara wannan aiki, Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadiganmu kuma ya sanya alkhairi da albarka, sannan kuma ya ba mu ikon halarta da aiki da abin da za a karantar da mu. Kamar yadda na faɗi dai, babbar godiya bayan godiya ga Allah subhanahu wataala da sauran malama da muka yi, godiya ne ga al'umma wanda take zuwa ta saurari wannan karatu. Abin da muke nema wanda za mu yi bayani kaɗan shine don girman Allah, wanda duk Allah subhanahu wataala ya kawo shi wannan wuri don sauraron karatu zai ga tsare-tsare, 'yan agaji, 'yan hisba duka za su yi, akwai tsare-tsare da suke. Don Allah muna roƙo a ba su haɗin kai, a ba su goyon baya, saboda suna yin haka ne domin me? Domin a yi wannan lafiya a tashi lafiya. Za su nuna wurin da za a yi parking da yadda za a shigo da inda za a bi, duka dai wannan tsare-tsare ne nasu. Muna roƙo da al'umma su ba su haɗin kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu gabaki ɗaya. Da wannan zan miƙa abin karatu zuwa ga malam da shi ma zai ɗora. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yammacin Talata, 29 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi alaihi salatu wassalam shekaru 1447 daga Makka zuwa Madina, da kuma hakan ya daidai da 17 ga watan Fabrairu 2026 miladiya. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya wanda ya ara mana rayuwa muka zo dab da shiga watan Ramadan na shekarar 2024 da 447. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarmu albarka, ya azurta mu da shiga wannan wata na Ramadan. Ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda yake ‘yantawa, kuma ya fi mana kurakurai. ‘Yan uwa waɗanda suka rasu, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Marasa lafiya a gida ko asibiti, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Mu kuma Allah madaukakin sarki ya ƙare mu da lafiya. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu aminci, ya ba mu kwanciyar hankali, ya amintar da mu a duk inda muke. Duk abin da ya fi ƙarfin mu, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya mana maganinsa. ‘Yan uwa masu albarka, yau ma gashi mun dawo domin ci gaba da waɗannan karatuttuka kamar yadda aka saba kowace shekara a wannan masallaci na tunawa da marigayi a Sheikh Muhammad Bello Ahmad Al-Adamawi, Allah ya ji kansa da rahama. Kamar yadda ɗan uwa Sheikh Gwani Aminu Umda ya faɗa, kimanin shekaru 11 kenan Allah ya karɓi rayuwar malam, kuma an ci gaba da karatu gwargwadon fahimta. Wannan dama haka addini yake, baya tsayawa don saboda wani baya nan. Kamar yadda malam ya tafi, karatun bai tsaya ba, haka kuma karatu ba zai tsaya ba bayan ba mana. Haka har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai gadar da ƙasarsa kamar yadda ya tsara. So lallai wannan al'amari ne wanda ya kamata mu gode ma Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ni'ima mai girma, ta yadda gashi mun kewayo da karatu har mun yi nisa ƙwarai da gaske a cikin kewayewar da muka yi bayan kammala wancan karatu da shi malam ɗin ya ɗauko, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Saboda haka Allah ya kawo wannan lokaci domin ci gaba da karatun bana. Ababe da aka saba yin bayani su ne wanda muka je daga bakunan manyan malama da baƙi waɗanda suka halarci wannan buɗewa, wanda kuma ya shafi al'amari na kwamitin da'awa, sai kuma abin da ya shafi wato ainihin wato tsarin tafsiri wanda bai saba ma kowane lokaci ba a baya. Babban abin da ainihin wato tsarin mu yake tafiya shine tafsirul Qur'an bil Qur'an, wato abin da ake cewa at-tafsir bil ma'sur, wato fassara al-Qur'ani ta hanyar zaƙulo dalilai da hujjoji, imma dai daga al-Qur'ani mai girma ko kuma daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma fahimtar magabata. Babu laifi so da yawa mukan taɓa wani abu na ijtihadi daga cikin ababen da malaman mu su suka yi ijtihadin, ko kuma abin da mu cikin karambaninmu, ƙarancin ɗan ilimin da Allah ya bayar, mu iya istinbadin waɗansu ababe da suka shafi abin da muka karanta wanda ya dace da mu da zamaninmu da kuma lokacinmu. Wannan shi ma dukkan shi madogaran tana komawa ne zuwa ga Alƙur'ani da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babu laifi so da dama mukan karkata a waɗansu mas'aloli na fiqhu mu tattauna su, ko mas'aloli da suka shafi ainihin wato mu'amala da zamantakewa, gwargwadon irin yadda muka samu mu'amalar a cikin karatun, haka za mu karkata. Idan karatunmu ya karkata a babin mu'amala ta auratayya, mu karkata a haka. In ta karkata a babin mu'amala na kasuwanci, mu karkata a haka. Gwargwadon yadda karatun akalansa ya tafi, gwargwadon yadda za mu tafi mu taɓa shi da izinin Allah, gwargwadon fahimta. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, tsarin shine dangane da abin da ya shafi tambayoyi. Ana aiko da tambayoyi ne a rubuce, rubutu wanda yake mai kyau, wanda za mu iya karantawa Ba wanda zai karanta mu ba. Lallai a yi ƙoƙari ya zanto cewa an yi rubutu mai kyau da kuma tambaya mai ma'ana. Dan so da yawa akwai waɗanda suka yi kuka cewa sun yi tambaya amma ba su ga amsa ba. Wannan kuma yana biyo baya ne galibi irin abin da ake tambayar wani Allah kila ba shi da alaƙa da abin da ake iya cewa a yi tambaya a kansa. Ma'ana ko dai bai da alaƙa da karatu, ko kuma mas'ala ce wacce take malamai da dama sun tattauna ta, wanda ya yi tambayan yana so ne ya ji menene ra'ayin mu kuma akan wannan mas'alar. To gaskiya galibi ba ma kallon irin wannan. Ko kuma akwai tambayar da idan aka yi ta, to amsa ta ɗin kuma zai iya tayar da ƙura. Ina fata ana fahimta. Menene ta da ƙura? Ya zamanto wani aka nufa kai tsaye da wannan tambayar, wanda amsa ta a bainar jama'a a cikin al'umma duniya tana ji tana saurare, to taɓa mutuncin sa ne, ko kuma ya saba ma alal aqall ma ƙa'idar NBC, wato ita hukumar ainihin wato sadarwa ta ƙasa gabaki ɗaya, wanda wannan yana iya kaiwa ga shi kansa malami da yake karantarwa a wannan lokacin a dakatar da karatun nasa. Ba shi kaɗai ba, hatta gidan rediyo ko talabijin ɗin da ya yaɗa karatun ma za ta iya shafarsa. Shi sa sai ka ga wasu tambayoyin ba a amsa su. Ko kuma ya zamanto a'a, akwai cin fuska kai tsaye zuwa ga wata aƙida wadda ta saba ma wadda mu kuma muke tafiya a kanta. Irin wayannan abubuwan suna faruwa, amma hakan kuma baya nuna idan gaskiya ta zo ba za a faɗe ta ba. A taƙaice dai ina faɗa mana cewa ba dukkan tambayan da aka yi ba ne za mu amsa, amma dai galibin tambayar da ta zamanto mai ma'ana take da alaƙa da karatu, ko da ba ta da alaƙa da karatun, in dai wanda ya yi tambayan ya yi tambayan ne dama don neman sani, to alal haƙiƙa idan mun sani bakin gwargwado muna amsawa ko muna yin bayani. So lallai a ƙarƙashin wannan ina ƙara jan hankalinmu, rubutu ya zama mai kyau wanda za mu karanta ba wanda zai karanta mu ba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Sannan kamar yadda malam ya faɗa, Malam Jamilu, wani al'amari na 'yan agaji da 'yan hisba al'amari ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Duk inda aka ce babu tsaro, babu tsari, to ba a samun kwanciyar hankali. Na tabbatar da duk mutumin da ya kwana a ƙasar nan ya tashi ya san halin da muke ciki na rashin tsaro. Wannan bi sifa amma kenan. Amma a cikin masallacin nan kaɗai idan har ba mu da tsaro, ba mu da natsuwa, ba kwanciyar hankali, ba za mu taɓa yin gabatar da wannan karatun ba. Saboda haka waɗanda suke ba mu tsaro, suke ba mu natsuwa a wannan tafiya da izinin Allah da taimakon Allah, su ne waɗannan 'yan agaji da 'yan hizba. So lallai al'umma akwai buƙatar a ba su cikakken haɗin kai, a ba su goyon baya. Kamar yadda ya faɗa, za su iya cewa kar ka ajiye abin hawanka a nan, a kar ka ajiye kayanka a nan ko daddumarka, je ka wuri kaza ne, tsaya a wurin. So da yawa galibi ma dan maslahar kanka ne kai wanda kake so kai zama a wurin da kake so ka zauna. So a yi ƙoƙari a ba da haɗin kai, wani lokaci a cikin masallaci, wani lokaci a harabar masallaci, wani lokaci a waje ma gaba ɗaya na masallaci, a ko ina ne, duk inda kaga ɗan agaji, kaga ɗan hisba, to ka ga cewa kaga ɗan uwanka ne wanda zai taimake ka a rayuwa a wannan al'amari da ka zo yi, ba wanda zai cutar da kai ba ne. Kamar yadda akan ce wato ɗan sanda abokin kowa, to ɗan agaji shi kuma aminin kowa ne, ba aboki ba ne. Ɗan hisba ma amini ne na kowa, ba shi aboki ba ne. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Akwai al'amura waɗanda suka shafi karatunmu na bana, wanda sau da yawa a kansu za mu mai da akalar zance, ma'ana za mu taɓe su ƙwarai da gaske, shine akan abin da ya shafi tarbiyya. Tarbiyyar nan ba na yara kaɗai ba, tarbiyya gaba ɗaya tun daga sama har ƙasa, ma'ana tarbiyya har ga iyayenmu, tarbiyya ga su matasa, dattijan matasa da kuma yara ƙanana, akan irin ababe waɗanda ya kamata a ce mun kula da su na amanoni da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura a hannunmu. Dukiya ce Allah ya baka, yaya zaka mu'amalance ta? Ya ya kamata ka sarrafa ta? Kuna kallon abin da ya faru kwanan nan, inda aka lalata miliyoyi ko biliyoyin kuɗi saboda kawai birthday party na waɗansu yara. Wanda ya yi wannan abun ya kawo uzure-uzurensa, wanda shi a iya ganinsa kawai uzuri ne da hanzari zai ba da. Na tausaya masa ƙwarai da gaske, tausayi da gaske bi kulli ma'anar kalima, wanda inda ya san haɗarin abin da ya jefa kansa a ciki da waɗannan 'ya'ya da Allah ya bashi, da kwata-kwata ba zai irin wannan. Kaga wannan akwai tarbiyya da aka rasa ta mu'amala da dukiya, ba san ya ya kamata ba. Sannan a lokaci guda tarbiyya ta mu'amalar 'ya'yan, me ya kamata ka ba 'ya'yanka? Kalli abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu yanzu. Yanzun nan duk mutumin da ya wuce Ta Galaxy na jihar Kaduna da yammacin nan, zai ga abin da ranshi sai ya soso. A lokacin da mutane suke shiri, ake murna na tarban watan Ramadan da himma da gogoriyo wajen ganin an aikata ababen da Allah subhanahu wataala zai sa ka zamanto cikin ƴantattu da waɗanda yake gafarta mawa. Matasanmu suna can sun cika Galaxy saboda yin ainihin wato gala da kaɗe-kaɗe. ‘Yan mata da samari, abinda zai baka mamaki, akwai waɗanda masu hijabi ne, duk da mafi yawa masu gyale ne, kuma in ka zo ka kalle su ka san cewa daga Aisha sai Khadija sai Maimuna a wannan gurin. Me suke nema? Wani irin tunani muke da shi? A haka ba za mu taɓa iya kawo canji ba a cikin wannan tafiya. Kalli halin da ƙasanmu da yankin muke ciki, babu yadda za a yi mu canji na ƙwarai a irin wannan tafiya. Kuma wallahi idan muka tafi a haka, ‘ya'yanmu wallahi ba za su yi mana addu'a ta ƙwarai ba, za su yi kuka su ce mun cuce su, mun zalunce su, irin wannan jagoran idan dai irin ta za mu yi musu. Kuma ana ji ana kallo, shugabanni ba abin da suke yi. To wannan ba daidai ba ne. An daɗe ana yaƙar mu, amma mu ba ma ganewa. Kuma muka koma da kanmu, masu yaƙan namu sun koma makamin kawai suke turo mana, yaƙin kuma mu muke yi da kanmu, muke yaƙar kanmu da kanmu. Idan ka zo batun ƙwaya, mu ake kamawa, mu kuma muke sai da ƙwayan, mu ne muke siya ƴaƴanmu su sha, kuma su suke ainihin wato komawa gefe suna kallon mu muna kashe kanmu da kanmu ta hanyar ƙwayar da suka kawo mana. Domin idan muka sha, mu ne za ta bugar, mu za ta haukatar, mu za ta sa mu zamanto ba mu da hankali, ba ilimi, babu ainihin wato hankali, ba ƙwaƙwalwa. ‘Ya'yanmu in suka sha suka haukashe, mu iyayen suke zuwa suna kashewa, ko da taɓarya, ko da makami, ko banka wuta, ko ma menene za su yi, saboda babu hankali. Kaga ba su suka zo suka yi ba, amma sun turo mana ɓangaren mu, kuma muna ji muna kallo a cikin anguwanninmu ake sai da waɗannan kayayyaki ana ta'ammuli da su, kuma ‘ya'yanmu ne suke siya. Wani uba ya sani, wata uwar ta sani, tana kallo ‘ya'yanta na yi, ba wanda kuma zai iya hana. Ko a cikin anguwa ana kallon irin waɗannan matasa, ko waɗanda suke da irin waɗannan shaguna da suke sai da irin waɗannan kayayyaki. Me muke tunani? Babu yadda za a yi a ce mun iya kawo canji da irin wannan tafiya. Ka koma ka ga ɓangaren kasuwanci yadda aka yi mana nisa. Mu duk abin da muka sani shine kawai mu ƙara, mu ƙara, mu ƙara farashi, talaka ya samu ko kar ya samu, kawai in dai ni zan samu shikenan. Kuma mu muke cutuwa a ɓangarori da yawa. Ka zo ka ga halin da muke ciki, wanda wallahi yawan siyasa ba za mu iya faɗin su ba. Ta kai ga duk wani mai hankali wanda ya kwana ya tashi a wannan yanki, in ya buɗe idonsa zai iya gaya maka guda 10, 20 irin waɗannan matsalolin da muke fama da su. ‘Ya'yanmu suna nan suna barace-barace, iyayenmu mata suna barace-barace, iyayenmu ma maza suna barace-barace. Malam, bala'i da takaici ya kai ga mutanenmu daga jikinmu, daga jininmu da jinsinmu, su suke kwana a gaban shagunan waɗanda ba mu ba, suna musu gadi. Ake haihuwa har a wurin, akwai yayin da ake haihuwa a gaban irin waɗannan shaguna. Shi kuma ya yadda ka kwana a gaban shagonsa, shi kuma ya koya wa ɗansa yadda ake juya ₦5 ta koma ₦100, ya koya masa kasuwanci. Da daddare ka kwanta a gaban shagon shi, ka je tun daga Kano har zuwa 69 a nan Kaduna, duk za ga yadda ake kwanciya da daddare a bakin shaguna ana kwana, da maza da mata. Akwai ma'aurata, akwai wanda ma ba auren suke yi ba, zina kawai suke yi. Akwai wanda da aure tsakaninsu kuma suke kwanciya a wurin har sun haihu a wannan guraren, a nan suke kwana. Wannan fa a wani yanki ne guda ɗaya daga cikin yankunan mu. Ina ga sauran yankuna, ina ga sauran jihohi? Kamar dai mu kawai waɗansu mutane ne da lokacin da aka yi mu a wannan ƙasa an ce ku je kwa gani, shine muke ganin irin waɗannan abubuwa. Duk wani abin da ya zo a cikin gwamnati mun zama koma baya. So lallai karatunmu zai taɓo irin waɗannan ababe insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Saboda haka muna fata Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, muna fata Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙa mana al'amura, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai. Daga ƙarshe, ita kan ƙasar muna mata addu'a Allah ya zaunar da ita lafiya. Waɗannan ababe da muke gani da suke tayar mana da hankali na shigowar baƙin Turawa wannan ƙasa, wanda mu a iya abin da muke gani shigowansu ba alkhairi ba ne wannan ƙasa. To lallai muna addu'a Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya kare mu daga sharrin su wanda suke ƙarƙashi na ƙullawa da kisa wannan sharri na shigowarsu da wata mummunan manufa. Allah mai da sharrin zuwa gare su, ya Allah. Allah mai da sharrin zuwa gare su. Duk wanda zai zama alkhairi ga ƙasar mu a zaɓe na 2027, ya Allah ka zaɓa mana shi, ya Allah, kowane ne.
Allah ka zaba mana mafi alkhairi da mu musulmi da kuma ƙasar gabaki ɗayanta. Ya Allah, duk wanda zai zama sharri a gare mu da musulunci da addinin mu, ya Allah madaukakin sarki, Allah kar ka zaba mana shi, Allah ka mana maganin sa. Ya Allah, ka karɓi rayuwarsa ma kafin lokacin, kafin 2027, ko kuma Allah ka bar shi yana nan da ran kuma yana kallo, ba zai iya komai ba. Allah mai iko ne akan komai, amma abin da ake yi yayi yawa ƙwarai da gaske. Mu ba mu farka ba, muna ta bacci, sannan kuma ana ta taka mu, wanda kullum mun sha faɗa, babu yadda za a yi ƙwai ya ce zai ci karo da dutse. Abu ne wanda yake sananne, idan ƙwai ya ci karo da dutse zai fashe, balle a ce dutsen ya faɗa masa. Amma daga lokacin da dutse ya zamanto yana bacci har da munshari, wallahi ba abin da ba za a yi masa. Ya kamata mu gane, ƴan uwa, ya kamata mu farka, mu san daga ina muke, mu san ina muka nufa. Addinin musulunci wallahi ba sakaran addini ba ne, zababban addini ne daga gurin Allah subhanahu wataala. Addini ne wanda yake bai yadda da lusaranci ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa yi almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah ta'ala min almu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Mumini wanda yake da ƙarfi yafi alkhairi da soyuwa a wurin Allah sama da mumini wanda yake lusari, wanda babu ainihin wato ainihin karsashi a tare da shi. Amma musulmai sun zama su ne kuma baya a komai. Saboda haka gaskiya ya kamata mu farka, da mu da shugabanninmu da jagororinmu, su sani cewa amana mu tana hannunsu. Idan suka kuskura suka koma ma Allah a irin wannan jagorancin da suke mana, wallahi Allah ba zai ƙyale su ba. Allah ba zai ƙyale su ba. Kuma muna jin tausayin su ne yasa muke faɗa musu gaskiya. Iyakar ta kenan. Mu abin da yake wajibi akan mu shine mu muku da'a, mu muku biyayya akan duk abin da kuka sa mu, kuka jagorance mu akai. Matukar bai saba ba addini ba, dole ne mu muku biyayya. Amma ka kalli titin nan da ake yi a wannan jihar, mutane da aka kashe Allah kaɗai sun adadin su a wannan titin. Amma babu wani mutum ɗaya wanda yake da zai iya fitowa ya yi magana, a ce ya isa ya yi magana a matsayinsa na wato dattijo ko jagora ko shugaba a wannan yankin, wanda in ya faɗa za a ji a kuma yi aikin. Aikin da har yanzu ko kurmin mashi ya kasa kaiwa. Daga nan kuma aka fara fa, daga Abuja Junction ne fa, ba fa daga wani wuri ba ne fa. Domin aikin da ake daga Abuja Junction zuwa Abuja shi kuma daban, shi ma kansa kalle shekara 8 ta wuce, yanzu ana neman shekara kusan 11, 12 ba gama aiki ba. Ga wani ɗan kaɗan daga nan kawai, daga Abuja Junction zuwa runabout ɗin Mando, aiki ya gagara. Lane ɗaya bai yi ba, an kashe mutane. Wallahi na yi mamaki lokacin da nake magana da wani bawan Allah, na ce ina tunanin fa za a kashe kamar mutum huɗu a wannan aikin. Sai suka yi da suka ce, "Malam, ashe kai baka san komai ba, ashe baka san komai ba." Na yi mamaki wallahi, suka ce mun an kashe yafi mutum 50 a wannan titin. An kashe mata, an kashe maza, an kashe matasa, an kashe dattijai. Akwai waɗanda mafi yawa motoci suka taka su, wasu daga ci kuma da kansu suke yin haɗarin saboda illar wurin da congestion da yake faruwa akan wannan hanya. Ta kai ga babur da babur suna haɗuwa ana mutuwa a wannan hanya. Tireloli da suke zuwa su lalace, an lalata musu hanyoyi, abubuwansu su ma da dukiyoyin da suke ɗaukowa ba su isa zuwa ga inda ya kamata su je saboda babu hanya. Dukkan wani direba yana baro hanya mai nisa, ya baro kudanci, ya baro Lagos, ya baro ina, sai ya zo Kaduna hankalinsa a tashe ki. Wanda mun ba da shawara, muna fata shawarar ta isa zuwa ga waɗanda ya kamata a ce su ji. Dan ni abin da nake tsammani, kila shawarar bata kai inda ya kamata ta kai ba. Akwai gada, duk wanda ya san Eastern Bypass, akwai gada a Rigacikun. Wannan gada ta Rigacikun ita kadai ce da za a yi ta, gwamnati ta yi ta, ko da gwamnatin tarayya ce za ta yi, gwamnatin jiha ta yi, ko a matsawa gwamnatin tarayya a yi wannan gadar. Duk wata tirela da ta ɗauko kaya daga Gonin Gora kafin ta shigo Kano za ta bi Eastern Bypass, za ta wuce ta bulle Rigacikun, ba wata tirela da za ta shigo cikin jihar Kaduna balle ta takura mu mutane da an wuce wurin. Amma wannan gadan an ƙi a yi ta, an bar ta hanyar a kulle take, wanda ba su da hanyar da dole sai su shigo cikin jihar Kaduna, cikin gari. Ga ƙananan motoci da ababen hawa, ina amfanin hanyar da za a yi ta a rasa wajen mutum 50? Kuma idan aka kashe mutum aka taka, ba diyya ake biya ba. Ba a zuwa so da yawa ma ko ta'aziyya ta kirki ba a yi wa ma'abota wannan jinin da aka kashe. So amma da yawa an zura ido, mun zamanto kawai sai dai kowa ya zo ya hantare mu. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tatada'a alaikumul umam kama tatada'a al-akalatu ila qas'atiha, Wallahi yadda ka san a Najeriya ne abin nan hadisin nan kawai yake aiki. Babu wanda baya hantarar mu, ba wanda baya taka mu, kuma ta zauna an zauna lafiya, ba wanda yake iya yin magana. To ba kowa ya ja ba, mu muka ja mu kanmu, da mu kanmu da ake jagorantar da kuma shugabannin namu. So lalle kamar yadda na faɗa, muna kira ga gwamnati akan wannan, su yi abin da ya dace akan wannan hanya, su yi abin da ya dace a ainihin wato al'amura na kasafi da ake yi, wanda duk wanda ya kalla kaga budget da aka fitar kwanan nan, kalli abin da aka ba jihar Kano, kalli abin da aka ba jihohin Kano da a sauran jihohi na arewa, na arewaci, kalli abin da aka baiwa jihohin kudu. Wato ana zaman mowa da bowa ne. Wani lokaci idan waɗansu da ba su da fahimta, dan ina kallon shi kamar rashin fahimta ne, wanda suke cewa kalli sakamakon da Muslim Muslim ticket ya haifar. Me zaka ce musu in suka faɗa irin wannan magana? Dole sai ne ka zira musu idanu. Iya fahimta su kenan. Wanda lokacin da aka yi Muslim Muslim ticket ba abin da ake kallo a yi kenan ba, an yi kyawun zato aka yi, an kyautata zato, kuma ana sa ran shine mafi alkhairi. Domin a lokacin da al'amari ya zo maka irin wannan, in dai kai musulmi ne kam, baka da wani zaɓin da ya wuce kai wannan. To amma baka zaɓi wani ko ka sa a zaɓi wani dan ya zo ya irin wannan zaluncin ba. Ka gani? Har mutum ya riƙa gani yana ikirarin cewa shi ƙasar siyar tafa yayi da kuɗinsa, shi gani yake kamar ya sayi ƙasar, yasa ake abin da ya ga dama. Allah ta'ala ya yi mana jagoranci, ya mana maganin wannan musiba. Saboda ka yan uwa masu albarka, waɗannan karatuttuka da izinin Allah za mu karkata zuwa ga wannan. Sai abu na ƙarshe wanda nake so in ɗan faɗi, wanda ya kamata a ce shi ɗan uwa Malam Jamilu ne ma zai faɗa, a bisa lura da yanayin yadda lokaci ya canza. Ana kammala sallar la'asar ita kanta tun sai kusan ƙarfe 4:30 ake kammalawa, saboda lokaci ya canza. So za mu yi haƙuri, karatuttukanmu na bana ƙarfe 5 daidai za mu riƙa farawa maimakon 4:30 irin da da muke. Za mu fara ƙarfe 5 daidai, mu riƙa tashi ƙarfe 6 daidai insha Allah ta'ala. So duk abin da za mu yi na wato ɗaure-ɗauren masu kyamara da shirye-shirye bayan sallar la'asar zuwa 5 daidai in Allah ya da mun fara karatu, mu kuma za mu kasance a masallaci kafin 5 ɗin insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. A darasin bara mun tike ƙarshen aya ta 260 daidai a cikin suratul Baqara, inda yau za mu tashi a farkon aya ta 261, faɗin Allah ta'ala: mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
Na'am.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم.
Ubangiji ta'ala ya ce mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, Kwatankwacin misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu bisa hanyar Allah, dan yi wa Allah ta'ala biyayya, dan ɗaukaka karmar Allah, wajen jihadi, wajen ainihin wato infaki a dukkan hanyoyin alkhairi da Ubangiji ta'ala ke so. Allah ce misalin su kamathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce wacce aka shuka ta, da aka ɗauko ƙwayar nan aka shuka ta tashi fitowa, Allah ce ambatat sab'a sanabila, sai ta fitar da ainihin wato zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin kowane zangarniya guda ɗaya sai aka samu ƙwaya guda 100 na adadin ƙwaya ɗayan nan da aka shuka, kaga ya zamanto guda 700 kenan. Ubangiji ta'ala ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah ma yana ninninka ma wanda ya so ya wuce wannan 700. Hadisi ya tabbata cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayanin yadda Ubangiji ta'ala yake ninka lada na wanda ya aikata aikin alkhairi. Yin aikata ƙwaya ɗaya, Ubangiji ta'ala ya bashi 10, daga 10n nan ya koma 700 har zuwa ninkin baninkin. Haka ainihin wato Ubangiji subhanahu wata'ala yake saka wa bayinsa na ƙwarai da kyautarsa da falalarsa, wanda abin da ka aikata ba shine abin da za a baka ba daga wurin Allah. Idan kai ɗaya ya baka 10. Kamar yanzu wannan azumi da ake magana za mu shiga, kaga azumin wata ɗaya daidai yake da wata 10, kamar yadda kuma ya tabbata a sunna, azumin sitta Shawwal daidai yake da azumin wata 3. An fahimta? Kaga shekara guda kenan. Shine ma'anar duk mutumin da ya azumin Ramadana ya biyo da guda shida bayan sa, to kamar yayi azumin shekara ne gabaki ɗaya. Saboda wannan ka'ida ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar cikin hadisi ingantacce cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ninka lada ila 700 dhif ila adhafin kathira, kamar yadda yake cikin Muslim. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fito zai tafi yaƙi, shi ma wannan hadisin yana cikin Muslim. Lokacin da ya zo zai tafi yaƙi, sai wani balaraban ƙauye ya taho. Wannan balaraban ƙauyen da ya zo sai ya kawo gudunmawa na abin da za a tafi yaƙin da shi, ko dai wani ya hau cikin sahabbai ko kuma shi kansa, ga dai abin da ya zo da shi. Menene ya kawo? Ya kawo raƙuma ne. Wannan raƙumar akwai linzaminta a jikinta, tana ɗaure da linzaminta. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karɓi wannan raƙuma a hannunsa. Da Annabi ya karɓa sai yake ce masa, laka biha yawmal qiyamati 700 naqatin makhtuma. Da wannan taguwa ko raƙuma guda ɗaya da ka ba da, kana da a ranar tashin alƙiyama kana da raƙuma guda 100 kwatankwacinta, kowace guda ɗaya da linzaminta a jikinta. Irin yadda ka kawo taka a nan duniya da linzaminta a jikinta, to haka za a samu ranar tashin alƙiyama Ubangiji ta'ala ya tanadan maka guda 100 ranar tashin alƙiyama saboda wannan guda ɗayan da ka ba da. Kaga Allah ya ninka masa zuwa 100, kaga ya ba da ɗaya ya koma 10, ya koma har 100, to har 700, har zuwa adhafin kathira, wanda Allah subhanahu wata'ala yake yin sa zuwa ga ainihin wato bayinsa. Allah ta'ala ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninka wannan lada ya bayar da shi ninkin ba ninkin sama ga wato ga wanda ya zaba. Malamai suke cewa a nan gurin wallahu yudha'ifu liman yasha yana komawa ne zuwa ga zukatan bayi a lokacin da suke yin aikin. Da ni da kai mun ba da aikin ƙwarai ko mun ba da dukiyanmu don a yi aikin ƙwarai naira dubu dubu, ka ba da dubu, na ba da dubu. Ba amma daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi zai ba mu lada, mafi ƙaranci wannan dubun ta zamanto 100,000. Haka ne? To wannan 100,000 da za a bani, kila idan Allah ya kalli zuciyarka ta fita wa imani da gaskiya, sai Allah ya baka naka 700 da ninkin ba ninkin. Kaga wallahu yudhaifu liman yasha. Ni mafi karanci ba zai gaza wannan adadin da Allah ya ambata ba, amma idhafin sa liman yasha sai ga wanda Allah ya so, shi kuma gwargwadon imaninsa, gwargwadon ikhlasinsa, gwargwadon wanda ya nufata a cikin zuciyar, sai Allah ya ninninka ladan ya ɗaukaka daraja. Ubangiji ta'ala haka yake yi ga bayinsa. Wallahu wasi'un alim. Lalle Ubangiji ta'ala mai yalwal falala ne. Yazidu man yasha'u min khalqihi, yana ƙarawa ga wanda ya so cikin halittunsa, almunfiqina fi sabilihi, waɗanda suke ciyar da dukkan dukiyoyinsu wajen hanyar Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Alimun, sannan shi masani ne biman yastahiqqul mudha'afa, ga wanda ya cancanci a ninka masa.
Wane ya cancanci a ƙara masa zuwa 100 kaɗai, wane ya cancanci a ƙara masa zuwa 700, wane ya cancanci a ƙara masa sama da haka. Duka Allah subhanahu wata'ala shine yake yin wannan daga falalarsa. Ubangiji ta'ala ya ce, allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, lalle waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a bisa hanyar Allah, bayan sun ciyar da dukiyar tasu, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sa'annan ba sa biyo bayan da ko ba su biyo baya da abin da suka ciyar din da gori. Lafazin mannu shine gori, an gane ko? Ba su zuwa su gori ga wanda suka ba, ai ni na sai maka wannan rigar, ai ni na baka wannan hular, ai wannan gidan ma ba ni na baka shi kake zaune kyauta ba, ai wannan motar ma ba ni ne maka ita ba, ai kaza ɗin nan ni ne maka, ai aikin nan da kuka ga wani yana ni ne ma na samu masa aikin. Ka biyo baya da gori, an gane ko? Sannan baka cutarwa wala adhan, baka musguna masa ta hanyar nuna masa kafafa da karfa karfa, dan kana jin kayi masa wata ni'ima, kana jin cewa kayi masa wata baiwa, kai amfani da wannan dama kana taka shi, kana musguna masa koda da magana ne. Allah ce irin waɗannan bayin Allah waɗanda ba sa yin haka, ai alal munfiq alaihi, ba sa cutar da wanda suka ciyar wa dukiyarsu gare shi ta hanyar yin magana. Ubangiji ta'ala ya ce irin wa'innan bayin Allah lahum ajruhum, suna da sakamakon abin da suka aikata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro a tare da su lokacin da za su bar duniya su mutu, sannan ba za su yi bakin ciki ba a ranar tashin alƙiyama a bisa sakamakon da za su samu Ubangiji ta'ala ya tanadar musu. Ubangiji ya ce qaulun ma'ruf, ku faɗi magana wacce take mai kyau, wato nasiha daga Allah subhanahu wata'ala da manzansa ake faɗa mana mu bayinsa. In mun tashi za mu yi magana, ku faɗi magana wacce take mai kyau akan duk waɗanda suka zo wurin mu neman taimako ko neman wani agaji ko kuma wani irin abu da suke nema wanda ake suke so a yaye musu damuwa. Lokacin da muka ji cewa ba za mu ba su abin da suke so ba, to mu faɗa musu magana mai kyau, qaulun ma'ruf. Shi yasa malamai suke cewa akwai mubtada ɗinsa muqaddar ne, mana daga cikin abin da ake muku umarni akwai qaulun ma'rufun ga wanda suka zo neman abu a wurinku ba za ku iya ba su ba, ku faɗa musu magana mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa al-kalimatu tayyibatu sadaqa, magana mai kyau mai daɗi ita ma sadaka ce. Lokacin da wani ya tinkare ka da damuwarsa, sake masa fuska, ka gaya masa magana mai kyau, wani ka yi haƙuri, babu yanzu sai goben Allah ya kai mu, ko sai nan da ƙarshen wata, ko sai wani lokaci. Amma kar ka murtike fuska, kar ka nuna kai ɗin an dame ka, dan me sai kai kaɗai, kai kaɗai ne kawai mawadaci a wannan anguwa ko a wannan layi, me yasa ba za a je gun wani da wani ba sai ni kaɗai, ni fa an ishe ni. Ka kulle gidanka, ba wanda zai buɗe ƙofar gidanka, ba wanda zai zo ya kwankwasa ƙofar gidanka. Wani lokaci ma har ka ɗauko hoton kare ka manna beware of dog, saboda baka so a dame ka, alhalin babu karen ma a gidan, amma kai baka so a dame ka ne. To kar kai irin wannan, ka faɗi magana wanda yake mai kyau. Wa maghfiratun, da yafiya da zaka yi ka yafe. Malamai suna cewa wannan maghfiratun, kamar yadda Abul Fida Isma'il ibn Amr ibn Kathir ya kawo, cewa wani in yazo zai yi magana da kai lokacin da yazo neman taimakonka, kila ya faɗi wata magana da ta so sa maka rai. Wanda ka taimake ni mana, kai ma fa Allah ne fa ya baka. Kaga kila zaka ji maganar ta maka zafi, bai zo ya maka magana laushi laushi ba, har cewa ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka, akwai wanda shi a gurin sa bakan magana ce. To ka yafe masa, shi ne wa maghfiratun, ka yafe masa, kar ka ainihin wato ce zaka tuhume shi da wannan abin da ya faɗa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama balarabe ne fa ya samu manzon Allah ya janyo gyautansa, ya janyo mayafin manzon Allah ta baya, da ya shaƙo shi, wani irin gyauto ne mai ƙarfi na ƙasar Yaman, har sai da wuyan manzon Allah ya shaidan wannan gyautan mayafin da jan shi ne ya fusgo shi, ya ce murlimin malillahi alladhi inda, haka ya ce manzon Allah. Kasan dan ƙauye akwai abin nan, masha Allah, dukan mu yan ƙauye ne dai. Ya ce ba ni daga kasan Allah da ya baka. Annabi sai ya waigo da murmushi, haka annabi yayi, wanda inda wani ne cikin mu da gula zai juyo ai, amma annabi bai gula ba, sai ya juyo da murmushi ya kalle shi, sai ya ce wa sahabbai ku bashi, ku kuma ƙara masa, ku ƙara masa, ku ƙara masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Haka ake so ka faɗa masa magana wanda yake mai daɗi. Malamai suke cewa maghfiratun, suka ce situr auratul mu'minin, ka sitirci al'aurarsa, kar ka zo ka riƙa faɗa wai wannan nan ka tana da shi ba, wannan mana kawai da sassafe ya zo min gida fa, Ya ce kaza, ya ce mun kaza, ya ce mun kaza. Wai gidansa ma ba a ci abinci ba, ya zo yana so ni in bashi abin da za su karya. Ni na ajiye shi? Ni ma gidana akwai iyalai, ni ma ina da kaza. Ba haka wasu ke faɗa ba? So suna ba da labarin ga abin da wani ya zo ya gaya musu na sirri, na damuwa. To ya ce ka sitirci al'auran mummunai. Wannan abin da za ka yi na rufa musu asiri khairun min sadaqatin. Wallahi ya fi alkhairi akan ka bashi wannan abin da ya zo nema. Ka ba da dukiyar taka kai sadaka, amma a daga baya yatba'uha adha, ka koma kana cutar da shi, kana musguna masa. Da yanda kaje kana ba da labarin wane ya cika damu, wane ya mun kaza, ni na mai kaza da kaza. Kakka yi, ka faɗa masa magana mai daɗi, ya fi alkhairi akan ka zo ka bashin kuma daga baya ka zo kana cutar da shi. Shi mutum karimi ko da wani lokaci yana sakin fuska, sawa'an ka samu abin da kake so ko baka samu ba. Kar ka yadda, domin hatta sakin fuska yana da tasiri a wajen me, a wajen wanda kake magana da shi. Dan shi sa Bahaushe yakan ce shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma. Kwarai da gaske. Da ko wanda zaka je gurinsa baka samu abin da kake so ba, amma irin yadda ya tarbe ka, wallahi tallahi zaka ji daɗi. Zaka ji daɗi. To ka zama mai sakin fuska. Wani yake cewa illa takun wariqun yawman ajudu biha ala sadiqi fa inni layyinul udi. Idan har bani da kuɗi, bani da abin da zan ba abokina in ya zo nema a wurina, to ya ishe shi abin alfahari, ni ma abin alfahari a gurina, wallahi ina da sauƙin hali. Ina da sauƙin hali. Ba zan musguna masa ba. Yace la ya'damu as-sa'iluna al-khayra min shiyami. Duk masu neman wani abu a wurina ba su asara. Haka yake cewa. Yace imma nawali wa imma husn mardudi. Ko dai su samu abin da suke buƙata a guna, wallahi, ko kuma su samu kyakkyawan martani daga gurina. Na sake musu fuska, na yi musu mara balale, na faɗa musu magana mai daɗi, aƙalla ko ba samu za su koma, ba za su koma da baƙin ciki da damuwa ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu faɗi magana wacce take mai kyau. An gane ko? Ubangiji ta'ala yake cewa wallahu ganiyun, shi Ubangiji ta'ala mawadaci ne an sadaqatul ibadi, wato dangane da zakka ko sadakoki da bayi za su ba da, da hifzi dinihi, dan tsare addininsa. Halimun, shi mai haƙuri ne, bi ta'akhkhur al-uqubati an al-ma'ali al-mu'dhan, wato wajen jinkirta ainihin wato uquba ga wanda ya zo yayi wannan gorin. Kar ka zama mai gori, kar ka zama wanda yake ainihin wato aibanta. Wata ta ga wata ce wannan hijabin ma ni na bata, wannan gyalan ma aini na bata kwance ne, kai wannan kayan ma ai hajiya wacce ce ta bata, da sauran makamantan irin waɗannan ababe da suke faruwa a wajen ainihin wato mutane waɗanda suka san saba da gori. Saboda haka gori haramun ne. Wani na buƙatar taimakon ka ne kawai ta hanyar ƙila sa hannu a wata takarda, sa masa hannu. Wani na buƙatar taimakon ka ne ta hanyar ganin wani yake so, yi magana ya gan shi. Wallahi bana mantawa wani lokaci Malam Aminu yana nan, Malam Ibrahim, Malam Aminu Ibrahim Daura, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna zaune yake ce min wata rana, wallahi malam, abin da aka zo nema a gurina na ganin wani, ba ni da abin da zan yi ba, wai komai zan yi ba. Wallahi wanda ke neman ganin wani yayi yayi ya gansa ya kasa samun ganinsa. Yace na ba da complimentary card ɗina na tura aka je, ana zuwa aka samu ganin wannan. Yace sai gashi wasu miliyoyin kuɗi ne suka fito na haƙƙin waɗannan bayan Allah saboda wannan ɗan ƙaramin katin. A cikin mizaninsa kuma za a zuba ranar tashin alƙiyama zai gani. Ba shi ya bayar ba, amma kuma shi ne ya hanya. Kar ka ƙi taimakon duk wanda yake buƙatar taimako. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa cikin hadisi yana cewa ishfa'u tu'jaru, ku ceto, ma'ana ku yi hanya, ku sa a ba wani wani abu, ku sa a taimaki wani da abin hawa, da gidan zama, da kaza, da aikin yi, duk abin da kuka zo wani na neman taimako, ku taimaka masa, ishfa'u tu'jaru. Yace wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha. Allah shi ke hukunta abin da ya so ta harshen annabinsa. Ma'ana idan ka taimaka a yi ma wani wani abu, ba taimakon naka ne zai sa a bashin ba, Allah ne kuma yanzu in ya ga dama zai yi ƙoƙari yayi. Amma kar ka ki, ka taimaka. Haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. Shi yasa duk lokacin da ka zo ana neman abu a wurinka baka iya badawa, to ka faɗi magana mai kyau. Kamar yadda Allah ya ce wa in ma tu'ridanna anhum tigha'a rahmatin min rabbik faqul lahum qawlan maysura. Idan har zaka kauda kai akan abin da ake nema ba zaka iya badawa ba, to ka faɗi magana wacce take mai sauƙin ji da daɗi. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Waɗannan ayoyi akan su za mu tsaya. Ga dan uwa Malam Umar Shehu Zaria ya zo, minti 2 tak ta rage mana, insha Allah ta'ala za mu ba shi dama ko minti 1 ne sai ya aini ko ya cike minti 2 masu ya mana kafaratul majlis. Muna fata Allah madaukakin sarki ya mana jagora kuma.
Datar da mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi. Na zai zauna, zai kawo masa? Zai kai mishi? To ya zo ya zauna. Sallah. Saboda ba shi kawai sai mu abin nan. Khairan insha Allah. Ai da ka zo kafin mu fara da insha Allah.
Ka san za ka zo riga sai yanzu hanyar ku sai an rinka mai wata ta Ina min safari na.
Kun ji ko? Kun ji ko? Laqad laqina min safarina haza Haza nasab.
Mun kusa awa ɗaya hanya. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, dama dai ni ba bako ba ne a majalisin. Saboda haka ba sai na yi wata mukaddima da dogon shimfiɗa ba. Babban abin da zan buɗe da shi, yanzu muke magana da Malam Aminu Umda, Allah ya ƙara masa lafiya. Wato malamai, Allah ne kaɗai zai biya ku abin da kuke ma al'umma. Don haka babban abin da muke fata shine Allah ya ba ku ikhlasi, Allah kuma ya ƙara muku haƙuri da juriya da kuma rashin sarewa. Alal haƙiƙa, tun da kafa ce da take kai saƙo mai yawa, a ni saƙo na a taƙaice, musamman wannan wata da za a shiga na Ramadan, ga 'yan uwanmu masu yin tafsiri shine mai da muhimmanci wurin kiran al'umma zuwa ga aƙida, saboda fitan ƙafar da ake samu ko aka samu a wannan shekarar tana da yawa, musamman akan abin da kake ga kamar mutane sun waye a shahar yanzu da sauran aiki. Saboda haka akwai buƙatar nusar da mutane akan miyagun aƙidu da kuma masu yaɗa su, da kuma nuna ɓacin aƙidunsu tare da nuna ma mutane gaskiyan al'amari da yadda hanya take. Sannan abu na biyu, muna kira ga 'yan siyasa su ɗauki malamai a matsayin masoyansu ba maƙiyansu ba, domin duk wanda ya ce ka gyara shine masoyinka. Sannan inda wanda ya dace ka taimake shi, babu wanda yake wakilin annabin Allah a tare da kai. Saboda haka kar a jira malamai da masu hidimtawa makarantu da masallatai sai sun zo suna alaba ku mu samu. Dan 'yan siyasa sun shirya fidda kuɗaɗe a wannan shekara, kamar yadda kowa ya sani, wanda ya sani ya sani. Saboda haka muna fatan ku waiwayi malaman addini masu ɗawainiya da al'umma. Muna fatan ku waiwayi masu hidimomin masallatai, dan da yawansu ba su ma da abin da za su ci na a zo a gani. Da wanda ya muku da wanda bai muku ba, ku duka ku yi mishi domin Allah. Sannan 'yan kasuwanmu, da fatan za mu waiwayi sauƙi da rangwame a cikin abubuwan da ya shafi abinci da sauƙaƙa mu al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Tausaya mu al'umma. Sannan mu kuma mabiya mu zamto masu bi domin Allah. Mu rinka bibiyan malaman sunna, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, in dai malamin sunna ne to mu ɗauka namu ne. Sannan 'yan midiya a tallata hajan malamai. Duk malamin da ka ci karo da shi na sunna, cinciba da awarsa ta yi gaba. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kai ma ta nan zaka ba da naka gudunmuwa. A ƙarshe muna jaje ga 'yan kasuwan Singa na gobarar da suka samu, Allah maida musu da mafi alkhairi. Malam Ibrahim, Allah ya karfafi gwiwanka, Allah ya azurta ka da ikhlasi, Allah ya sanya albarka a cikin wannan tafsiri da rayuwanka da duk abin da zaka gudanar. Malamin mu Sheikh Muhammad Bello Ahmad Al-Adamawi, اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ربي ولا تجعل حفر من حفر النيران. اللهم يمن له كتابه ويسر له حسابه وادخله الجنة مع الأبرار يا من هو على كل شيء قدير. Waɗannan su ne kalmomi na taƙaice. In har ba a ga fuska na a nan ba, na rantse da Allah ba da haka raina ya so ba, sai dai don uzurin kila tafsiri ko na abubuwa da ya riƙe mu. Kuma matukar mun samu dama kafin rufe Ramadan ko rufe tafsiri, insha Allah da mu za a yi. Dukkan masu ba da gudunmuwa a wannan tafsiri da wannan masallaci, Allah ya saka muku da aljanna. Kar Allah ya gajiyar da ku, Allah kuma ya muku sakamako da mafi alkhairi abin da yake masa bayan sa na ƙwarai sakamako da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.